Me yasa 'yan Shi'a suke koke-koke a yau ranar Ashura? Suna koke-koke ne saboda nadama da baƙin cikin abin da suka yi na kashe jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Hussein. Bayan na koro muku tarihi yadda 'yan Shi'a suka kashe Sayyidina Husaini, zan kuma kawo muku magana manya-manyan malaman su daga ƙarshen da suke tabbatar da cewa su suka yi wannan aika-aika na kashe jikar manzon Allah Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein yana zamansa a garin Makka, kawai sai ga 'yan Shi'a wanda suna cewa wai su jama'an Sayyidina Ali ne, mabiyan Sayyidina Ali ne. Kawai sai suka dinga turowa Sayyidina Hussein takardu a garin Makka, suna cewa mu fa ba mu yarda da wani khalifa ba, ba mu yarda da wani shugaba ba in ba kai ba, don haka mun yi maka mubaya'a, mu kai ne khalifa, ka zo Iraki, ka zo Kufa, za mu goya maka baya. Aka ce Sayyidina Hussein sin da ya haɗa littattafai ɗaya kusan 500 wanda ya zo masa daga Iraki, daga 'yan Shi'a wanda suke cewa wai su mabiyan Sayyidina Ali ne, su fa suna fifita Sayyidina Ali akan dukkan sahabbai. Ya tara wa'annan littattafan nasu, kai sai ya ce to bari dai har ya tura ɗan babbansa Muslim ɗan Akil ya tafi Iraki ɗin, ya je ya ga shin da gaske ne ko kuma ha'inci ne, saboda ya san su mayaudara ne, ya san yadda suka dinga wahalar da mahaifinsa Sayyidina Ali, suna cewa su mabiyan Sayyidina Ali ne, suna fifita sa akan sahabbai gabaki ɗaya, amma suka dinga wahalar da Sayyidina Ali, kai wasu suka dinga allantar da Sayyidina Ali, sun da Sayyidina Ali ya kokkona wasu daga cikin su. To ya san su mayaudara ne, maha'inta ne. To kawai sai tura wato ɗan babbansa Muslim ɗan Akil, ce je ka duba da gaske suke ko yaudara ne. Muslim ɗan Akil yana zuwa wato a Iraki, kawai sai baga ɗan Shi'a suna ta zuwa suna ta mubaya a wa Sayyidina Husaini a wajen wa? A wajen wato Muslim ɗan Akil, suna cewa su ba su yarda da wani khalifa ba idan ba Sayyidina Husaini ba, suna ta mubaya'a wa Sayyidina Husaini a wajen Muslim ɗan Akil, wakilin Sayyidina Husaini ɗin kenan da ya tura Kufa. Da ya ga jama'a suna ta zuwa afwajan afwajan, ko sai tura wa Sayyidina Hussein, yace wa Sayyidina Hussein, ka ƙara so, ga jama'a fa sai zuwa suke suna taima mu baya afwajan afwajan, da gaske ne, ka ƙara so kawai ka zo ka Kufa. Sayyidina Hussein ya shirya zai tafi Kufa. Manya-manyan sahabban manzon Allah suka yi ƙoƙarin hana sa, suka ce mutane na mayaudara ne. Daga ciki akwai Abu Sa'id Al-Khudri da sauran dai sahabbai, suka ta ƙoƙarin hana sa, amma ka ce kaddara ya riga fata, Sayyidina Hussein ya fito. Ashe khalifa na wannan lokacin Yazidu dan Muawiya alaihi min Allah ma yastahiq ya ji labari, kawai sai ya turowa wato gwamnarsa a Iraki a Kufa, yace na ji fa ana shirye-shiryen kifar da gwamnati na, ana shirye-shiryen yi mini tawaye, ga wakilin Hussein ya zo, Muslim ɗan Akil yana Kufa, kana gwamna na ko baka ɗauki mataki ba za a kifar da gwamnati na, to lallai ka ɗauki mataki. To daga nan fa gwamnan Iraki shine Ubaidullahi dan Ziyad ya shirya zai ɗauki mataki akan wakilin Sayyidina Hussein ɗan babbansa Muslim ɗan Akil. To Muslim ɗan Akil cikin wanda suka zo suka yi Sayyidina Hussein mubaya'a a wajensa, kawai sai ya tara mutum ɗaya ɗaya, aka ce kusan mutum 4,000 zai fuskanci wannan gwamnar, wato su gwauza yaƙi mutum 4,000. Amma gwamnan dama ya san wa'annan 'yan Shi'an da suke riya cewa wai su jama'an Sayyidina Ali ne, suke fifita Sayyidina Ali akan sahabban manzon Allah gabaki ɗaya, ya san su dama maha'inta ne, mayaudara ne, makwaɗaita ne. Kawai sai aka ce ya dinga wato ruɗin su cewa zai ba su kuɗi, zai musu kaza. Kan ka ce komai, mutum 4,000n da suka fito da Muslim ɗan Aqil za su fuskanci wannan gwamnar, gaba ɗaya sun juya masa baya, sun gudu sun ƙyale sa. Aka ce mutum 30 ne kacal suka saura da Muslim ɗan Aqil. Kai kan ka ce komai, mutum 30 ɗin ma sun gudu sun juya masa baya. Aka ce shi kaɗai ya saura, yana neman gidan da zai shiga a Ƙofa ya tseratar da ransa. Kan ka ce komai dai an kama wakilin Sayyidina Hussein ɗan babban sa Muslim ɗan Akil. Ana kama sai sauri ya rubuta saƙo tura wa Sayyidina Hussein, ito Sayyidina Hussein, kada ka ƙara so Kufa, kada ka ƙara so Iraki, mutanen nan mayaudara ne, sun juya mini baya, ga abin da ya faru yanzu an kama sa. Amma Sayyidina Hussein ya riga da ya fito, ya ci gaba da tafiya. Yana zuwa Qadisiyya, aka ce a nan fa ji labarin cewa fa an kashe ɗan babban sa wakilin nasa Muslim ɗan Aqil. Saboda ya riga da ya fito, ci gaba da tafiya, da yana zuwa wato wani gurin da ake kiransa Karbala. Yana zuwa wannan gurin sai ga wannan gwamna na Iraki Ubaidullahi dan Ziyad ya sake haɗo wani runduna, mutum aka ce 4,000. Shugaban wannan rundunan shine Umar dan Sa'ad.
Ya tura su akan fa su je su fuskanci Sayyidina Hussein su yaƙe sa. Sayyidina Hussein a wannan guri na Karbala kawai ga rundunoni na soje sun wato kewaye sa. Sai kalla wato waɗannan fa mutanen da suka ce masa ya zo, su mabiyan mahaifinsa ne, waɗannan 'yan shi'an da suke fifita mahaifinsa akan duk sahabban manzon Allah, su ɗin ne da suka ce masa ya fito, sun yi masa mubaya, sun yarda shi khalifa ne, ga su kuma yanzu su ne a cikin rundunar soje, sun zo kuma za su yaƙe sa. Yace ba ku kuka ce mini in fito ba? Ina zama na a garin Makka kuka ce fa in zo ku yi mini mubaya, yanzu kuma kun zo za ku yaƙe ni. Ko su kula kai dai, wato ranar Juma'a da safe, ya dace da ranar Ashura ne, kawai fa aka fara kashe jama'ar Sayyidina Hussein wanda yake tare da su. Tare da shi fa akwai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya a lokacin ba mutane masu alheri jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar su. Aka fara kai musu farmaki, ana karkashe su. To shi Sayyidina Hussein da kowa na jin tsoro, sun san sa jarumi ne, sannan kuma sun sani cewa wato wannan masoyin manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne. Kowa na jin tsoron ya fuskance sa, na farko saboda kusancinsa da manzon Allah, na biyu kuma saboda jarumtarsa. Kowa na jin tsoron kai masa farmaki. Sai aka samu wani shaki cikin su, la'anannen cikin su, ana kiransa Sinan ibnu Anas an-Nakhai. Shi ya fara kai wa Sayyidina Hussein farmaki, ya wato soki Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein jarumin jarumai bai faɗi ba. Sai aka samu kuma wato wani la'ananne, la'ananne wanda ake kiransa Shamr ibn Dhi Jawshan. Shamr ibn Dhi Jawshan, shi wannan shi ya kai masa kai duka a kai, wanda ya zama shine sababin rasuwan Sayyidina Husaini. Kuma abun mamaki, waɗannan da suka kai masa duka suka kashe sa gabaki ɗansu fa 'yan Shi'a ne, suna riya cewa su mabiyan Sayyidina Ali ne, suna fifita su akan sauran sahabbai, wasu daga cikin su suna kafurta sahabban manzon Allah. To shi wannan Shamr wanda ya kai masa dukan da ya zama ajali Sayyidina Hussein, dan Shi'a ne fa, kamar da yake riya cewa, saboda a yaƙin Siffin yana tare da Sayyidina Ali a yaƙin Siffin, amma gashi daga ƙarshe dai shi ya zo ya kashe kuma ɗan Sayyidina Ali ɗin. Kaji wato ha'inci irin na ɗan Shi'a kenan. Shi kuma wato Sinan ibn Anas an-Nakhai, shi ma mahaifinsa a yaƙin Siffin yana makalkale da Sayyidina Ali, yana nuna yana tare da Sayyidina Ali, yana cewa shi fa jama'an Sayyidina Ali ne, yana cikin shi'an Sayyidina Ali, amma gashi dan shi ya kashe Sayyidina Hussein, shi fara kai masa duka na farko. Kai, abun mamaki, shi gwamnan da ya turo su, Ubaidullahi dan Ziyad, shi ma fa yaƙin Siffin yana makalkale da Sayyidina Ali, yana cewa Sayyidina Ali yana cikin yan shi'arsa, ma'ana yana cewa shi jama'an Sayyidina Ali ne, yana fifita Sayyidina Ali akan duk sahabbai. To ga shi yanzu gwamnar shi ya turo a yaƙi dan Sayyidina Ali ɗin. Kai, mahaifinsa fa, mahaifin gwamna ɗin Ziyad ɗin, kai, Sayyidina Ali sun da ya ba su gwamna na Basra, amma ga abin da suka yi na ha'inci, suka kashe ɗan Sayyidina Ali ɗin. Kai, wato 'yan Shi'a mayaudara ne. To gashi nan za ku ji yanda manya-manyan malaman su suke tabbatar da cewa fa su suka yi wannan aika-aika na kashe Sayyidina Hussein. Ga Murtadal Mutahhiri, wannan babban malamin Shi'a ne. Kai, ya ishe ku gane girmansa a Shi'a, malamin fa Khomeini ne, malamin Khomeini ne. Amma ku ji abin da yake faɗa. Yace wala raiba, ku duba littafin Malhamatul Husainiya, juz'i na farko, shafi na 129, ku ji abin da yake cewa: wala raiba fi annal Kufata kanu min shi'ati Ali. Yace babu shakka cewa mutanen Kufa suna riya cewa su jama'an Sayyidina Ali ne. Yace su ɗan Kufa ɗan shi'an Sayyidina Ali ne, suna goya masa baya. Yace wa annal ladina qatalu al-imam al-Husayn hum shi'atuhu. Yace wa'anda suka kashe Sayyidina Hussein su ne dai wanda suke cewa su jama'an Sayyidina Ali ne, su ne dai wanda suka gayyaci Sayyidina Hussein suka ce ya zo, sun yi masa waya shine khalifa, sannan su suka zo kuma suka kashe sa. Wannan fa malamin Shi'a ne ke faɗa. Ku duba littafin Al-Malhamatul Husainiyya, juz'i na farko, shafi na 129, ga malamin Khomeini yana faɗan cewa su ɗan Shi'a su suka kashe Sayyidina Hussein. Kai, bai tsaya a nan ba, yace wa qulna aidan, yace mun sake faɗa, bi anna maqtalal Hussein ala yadil muslimina. Yace kashe Sayyidina Hussein a hannun musulmai ne, musulmai su suka kashe Sayyidina Hussein. Kai, yace bal ala yadi Shi'a. Yace kai, Sayyidina Hussein ya mutu ne a hannun 'yan Shi'a ba da mudi 50 aman faqat ala wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan rasuwan Annabi da shekara 50 kacal, 'Yan Shi'a suka wannan aika aika, shi faɗan Shi'an ne yake faɗa, suka yi wannan aika aika na kashe jikar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kai, wannan abun da suka yi la'amrun muhayyirun, yace lamari ne dai wanda yake mai wato ɗimautarwa ƙwarai da gaske. Sai ga wanda daga cikin manya-manyan malaman su, wato a Muhsinul Amin. Muhsinul Amin a cikin littafin Ayanu Shi'a, shi kuma juz'i na farko, shafi na 26, shi kuma ku ji abin da yake faɗa. Yace baya al-Hussein min ahlil Iraqi 20 alfan, yace mutane 20,000 ne na Iraki wanda suke riya cewa su Shi'an Sayyidina Ali ne, mutum 20,000 su ne wato suka wa Sayyidina Hussein mubaya, mutum 20,000. Amma gadaru bihi, sai suka yaudari Sayyidina Hussein, wa kharaju alaihi, kai suka fito ma suka yaƙe sa, wa bai'atuhu fi anaqim, alhali su masa mubaya'a suke, sun yarda shine shugaban su, amma wa qatalu, suka kashe sa. Duba littafin Ayanu Shi'a, juzi na farko, shafi na 26. Kaga manyan malaman Shi'a ga suna tabbatar da cewa su suka yi wannan aika aika. To dai a taƙaice, koke-koken da 'yan Shi'a suke yi a rana ita yau, ranar Ashura, saboda tunawa ne da wannan ha'incin da suka yi na kashe jikar manzon Allah da wato sauran jikokin manzon Allah da suke tare da shi, shi Hussein da sauran familinsa da suke tare da shi, suka kashe su a wato Karbala. Shi sa ku suna koke a rana ita yau. Kai wasu ma daga cikinsu, kamar wato Larabawa na Iraki ko kuma a Farisawa na Iran, za ga har tsatsaga jikinsu suke a yau saboda baƙin ciki da takaicin abin da suka yi. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu da Sayyidina Hussein da kakansa da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Shi Sayyidina Hussein ya yi shahada da mu, kuma wannan shine fatan dukkan wani musulmi ya mutuwar shahada. In Shi'a kuma, Ubangiji Allah yi maganin su akan wannan aika aikan da suka yi na kashe jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.